Larabawan Masar sun shiga damuwa saboda yadda farashin dabino ya yi tashin goron zabi a yayin da aka fara azumin watan Ramadan. Dabino dai shine abin da akasarin 'yan ƙasar suka fi dogara da shi a matsayin abinci, musamman ma a watan na Ramadan. Yanzu haka da dama daga cikin 'yan Masar ɗin sun ce ba za su sayi dabino mai yawa ba saboda tsadarsa.
Waɗanda suka saba sayan gram 750 na dabino yanzu sun koma sayan rabin kilo. Mutane suna sayan dabinon ne ɗan kaɗan wanda ba za a almubazzarantar da shi ba. Abin da na saba saya a can baya yana kai min har wani Ramadan ɗin, amma a yanzu da ƙyar yake isar mu a cikin Ramadan guda.
Masu sayar da dabinon a Masar sun ce ba su da wani zaɓi face sayar da dabinon akan farashi mai tsada, duba da yanayin da halin tattalin arzikin ƙasar ya tsinci kansa a ciki.
Zan yi maka ƙarya idan na ce dabinon ba shi da tsada. Farashinsa ya yi tashin goron zabi. Abin ya fi ƙarfinmu saboda komai ya yi tsada a yanzu. Abin baƙin ciki ma shine yadda kwastomomi ke kasa sayan dabinon. Mu ma mun kasa sayarwa. Ina yi maka rantsuwa cewa a yau na sayar da dabino ne akan hasara. Mutane na saya wa marayu ne, na rantse.